Aikin ɗan sanda, wato hukumar kula da aikin ɗan sanda da ake ce ma Police Service Commission, sun saki dama da portal ga nan a sama daga 15 ga watan Disambar nan da muke ciki zuwa 25. Duk mai son aikin ɗan sanda ya cike. In ya cike, insha Allahu zai samu rabo a ciki, saboda za a ɗauki aiki na mutum 50,000 constables. Saboda haka wannan dama ne ga mutanenmu, ku yi ƙoƙari ku cike wa'innan al'amuran saboda a samu aikin nan. Ko yaya ne aiki a Najeriya, aikin gwamnati security ne, ko mun ƙanƙantan shi kuma ko mun wahalan shi, a yi haƙuri a cika. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page mu Mamu Yusuf Bamalli na Facebook da TikTok. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani. Na gode. Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a janye ma ministocin shi 'yan sandan da ke rakiyansu a nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Wato shugaba Bola Ahmed Tinubu a zauren majalisar zartarwa ta ƙasa, wato National Executive Council meeting, ya ba ma shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya mai ba shawara harkokin tsaro da ministan tsaro cewa a janye 'yan sandan da ke ma ministoci da sauran jami'an gwamnati rakiya nan take. Ya ce su yi haƙuri, shi ba abubuwan da ke gaban shi batun tsaro ne a yanzu, yanayin da ake salwantar da rayukan 'yan Najeriya, kuma 'yan sanda an yi su ne don kare rayuka na 'yan Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka babu wani dalili da zai bar jami'an tsaro suna kare ministoci kawai ko wasu zaɓaɓɓun mutane. Ya ce duk wanda yake buƙatan masu rakiya ya nemi civil defense ko ya nemi wanda za su yi gadin shi ya biya su da kuɗin shi, amma batun 'yan sanda dole ya zama wajibi su koma bakin aikinsu yanda ya kamata. Wato banda nan kuma ya ba ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro izini cewa forest guards, wato dakarun da ke kare dazuzzuka da aka ƙirƙire su kwanan nan, a ba su makamai da sojoji da duk wanda za su yi aikin kare dazukan Najeriya da kare tsaro, a ba su kayan aiki ba tare da ɓata lokaci ba, da gaggawa, baya son ɓata lokaci. Kuma a daidai wannan lokacin ministan tsaro, wato General Christopher Musa, shi ma ya ba da sanarwar janye sojoji da ke checkpoint checkpoint akan titunan ƙasar nan. Ya ce duk su koma bakin aiki. Batun checkpoint a ban ma 'yan sanda da civil defense su yi wannan aikin, amma batun wai sojoji su tsaya a nan ba aikin su ba ne, su je dazuzzuka su yaƙi da 'yan bindiga, 'yan Boko Haram da 'yan ta'adda. Wato wannan steps ɗin da ake ɗauka abu ne mai kyau ga tsaron Najeriya, kuma ana ragargazan 'yan Boko Haram da 'yan bindiga a Niger, a gabashin Sokoto da ɓangarorin Zamfara da Katsina. Abubuwa ne masu kyau. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook Mamu Yusuf Bamalli da TikTok. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani. To headquarter tsaro ta Najeriya ta ba da sanarwar tarwatsa wani gawurtaccen daba na 'yan Boko Haram da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Niger, wanda yake ƙarƙashin jagorancin Amir Tajuddin. Wato wannan daba na Amir Tajuddin na Boko Haram ya kasance daba ne na mutanen nan da ake ce Lakurawa, wanda suna karɓan haraji, suna abubuwa da dama a nan ƙaramar hukumar Borgu, wanda sun addabi mutanen yankin da abubuwa da dama. Wato headquarter tsaron ta ba da labarin cewa ta kashe mutanen 'yan Lakurawan aƙalla mutum 40 an kashe su, sannan kuma ta ceto wasu mutane da ke hannunsu wanda suka yi garkuwa da su, kuma ta ƙwace makamansu da dama, ta tarwatsa duk sansanoninsu da ke nan ƙaramar hukumar Borgu a jihar Niger, wanda ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin nasara ba ne a kan harkokin tsaro da muke fama da shi yanzu a jihar Neja da Najeriya gaba ɗaya. Gaskiya abin jinjinawa ne ga jami'an tsaron Najeriya, suna iyakan ƙoƙarinsu a wannan aikin, kuma dole ne mu ba su goyon baya, mu musu addu'a. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook da TikTok Mamu Yusuf Bamalli. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.